Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Launin abinci guda shida da ke ƙara wa mata yawan madara a nononsu. Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan lokaci. Abin da ya fi muhimmanci wajen samar da nono mai yawa da inganci ga mace mai shayarwa shi ne irin abincin da macen ke ci. Hakan ya sa yau muka kawo muku wasu nau'ikan abinci na gida Najeriya guda shida da suke ƙara yawa da inganta ruwan nono ga uwa mai shayarwa. Yana da muhimmanci mace mai shayarwa ta riƙa shan ruwa mai tsafta da abinci mai ruwa-ruwa kamar shayi da madara, kunu da dai sauransu. Ga dai jerin abincin kamar haka. Na farko, kunu. Kunu yana ɗaya daga cikin abincin iyaye da kakanni da ake ba wa mai jego ta sha da zarar ta fara shayar da jaririnta da ta haifa, musamman a ƙasar Hausa. Ana iya sarrafa shi da gero ko masara a ba wa mai jegon ta sha. Na biyu, madarar shanu. Madarar shanu na ɗaya daga cikin abincin da ke ƙara yawa ga inganta nono ga mai jego. Baya ga nonon, sauran ababen da ake fitarwa daga nonon kamar kindirmo da man shanu ko yoghurt duk suna taimakawa su ma. Na uku kuma shi ne dankalin Hausa. Dankalin Hausa yana ɗauke da sinadarin potassium da kuma carbohydrate da ke matuƙar taimakawa wajen ƙara ingancin ruwan nono da kuma magance kasala. Ana iya dafa dankalin a ci da miya ko a sarrafa ta wata hanyar. Na huɗu kuma shi ne karas. Idan mai jego tana fama da ƙarancin ruwan nono, sai ta dage wajen cin karas ko kuma saka shi cikin abinci ko miyar dage-dage. Karas na ɗauke da sinadarin vitamin A da wasu sinadaran da ke taimakawa wajen ƙara yawa da ingancin ruwan nono. Na biyar kuma shi ne alkama. Alkama wadda a Turance ake kira da oatmeal tana da sinadarai masu gina jiki kuma ga sauƙin sarrafawa. Mai jego tana iya sarrafa oatmeal da madara, gyaɗa domin ƙara ɗanɗano. Na shida kuma shi ne shinkafa ta gida. Yana da kyau mai jego ta daina amfani da shinkafar da aka sarrafa ta a ƙasashen waje wanda muka fi sani da shinkafar gwamnati. Ta koma yin amfani da tamu shinkafar ta gida saboda ita ke ɗauke da sinadarai da ke taimakawa wajen inganta ruwan nono. Yanzu kam tunda mai jego ta fuskanci waɗannan nau'ikan abincin da ya kamata ta ringa ci wajen ingantawa da ƙara ruwan nono, sai ta rinƙa amfani da su sannu-sannu. Kuma yana da kyau a rinƙa tuntuɓar likitoci ko wasu ƙwararru a fannin lafiya kafin a fara amfani da wasu abubuwan. Allah ya sa a dace, amin. Sannan kar ku manta ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa mata su amfana.